شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari bayanai daga shugabanni, ba buƙatar sai na yi maimai saboda lokacin ƙoƙari ake gaya za a yi lokacin ya wadatar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan zama da muka yi, Allah ka sa mu zauna haka a cikin aljanna. Wannan zama da muka yi, Allah ka haɗa fiskokinmu cikin aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala, abinda za mu tattauna a wannan guri, Allah muke roƙo ya sanya mashi albarka. Kafin mu ci gaba, an ce a yi magana ne akan aikin haji da kwaɗaitar da aikin haji da matsayin aikin hajjin, ko yadda mutum zai kwaɗaitu. Taken wannan muhadara shine badiru ilal hajji ibadallah. Ku yi gaggawan zuwa aikin hajji ya ku bayan Allah. Ku yi gaggawa na zuwa aikin hajji ya ku bayan Allah. A ƙarƙashin wannan akwai kafin dama ta kubci. Kafin me? Dama ta kubce. Dama tana iya kubcewa ta hanyoyi da yawa, ko dai salwantar rayuwa ko salwantar ita kanta damar. Da wannan nake so in mana wani tsokaci kafin mu ci gaba. Mu a Najeriya, buƙatar ka shine ka samu kuɗi kawai ka je ka biya kujera. Mu muna da wannan damar a Najeriya. Da Allah ya hore ma kuɗi, za ka biya kujera kuma za ka tafi. A lokacin da mutanen Indonesia, Malaysia da sauran ƙasashe, wani yana booking na shekara 25, wani shekara 20, wani shekara 15. Shi yasa wani idan ya zo ya sauka daga jirgi sai kaga ya fashe da kuka. Shekara 15 yana da kuɗinsa, amma damar ƙasa ba ta ba shi dama ba, saboda akwai wasu a gabansa. Ban san ko kun fahimci wannan dama ce Allah ya mana mu 'yan Najeriya, amma da yawa ba a san ma wannan dama ba ce, amma tabbas babu ko shakka wannan dama ce. Jama'a, muna gane wannan? Su waɗanda ba haka ba suna shan ɗan karen wahala. Wani muna tattaunawa ya ce bana shine ya cika shekara 7 aka ba shi izinin zuwa hajji. Na ce a ban gane izini ba. Ya ce eh, izini, su ƙasarsu sai an ba da izini, akwai ƙa'idoji da tsari, sai an zo kanka, in ba a zo ba haƙuri za ka yi, kai ta bi, kai ta bi. Wani yana bi Allah ya karɓi ransa. Muna ganewa? Wani kuma yana bi damar ta ƙwace. Kai kuma Allah ya baka dama, kana yin yadda ka ga dama har damar ta ƙwace. Allah ka sa ba ma cikin wadda dama za ta ƙwace mana. Abu na biyu, kafin mu shiga cikin karatu kai tsaye, ina amfani da wannan dama wajen kira ga 'yan uwa mu ci gaba da yi wa ƙasan nan addu'a a duk inda muka samu kanmu, ko gida ko aikin haji ko umara. Wallahi ƙasan nan ta kai matakin da take neman a roƙi Allah ya zama Allah ta'ala ya shigo cikin lamarin ƙasan nan. Duk yadda kake zaton ƙasan nan, tunaninka, idan ka ƙara sanin wani abu game da ƙasan nan, za ka ga al'amarin ya wuce haka. Kuma ina nufin ta kowane gefe, tattalin arziki, tsaro, duk abin da ka sani, ƙasan nan Najeriya tana buƙatar addu'a, addu'a ta gaske, addu'a ta wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi. Mu roƙi Allah a matsayin mu na wanda muka shiga halin ƙaƙanikayi. Duk yadda baka ganin matsala a kanka, idan tafiya ta yi tafiya, kana iya samun kanka a cikin matsalar tsamo-tsamo. Muna gane wannan? Wani lokaci nakan so in yi magana da yare kawai in wuce. Idan ka kalli al'amarin musulmi a Najeriya a yau, za ka san cewa musulmi ya shiga jarabawa ta mummunan ƙasƙancin da tun da aka kafa ƙasar nan bai taɓa shiga irinta ba. Sai dai idan yana da gardama ko musu, ko Allah bai sa ya gane ba. Yawwa, ban so sai na bada misali ba, amma bari in dan bada guda ɗayan wuce. A ce ƙasar da musulmi sun kai kaso 70 ko 80 in za a yi ƙirgen gaskiya, a ce a wannan ƙasar ce za a ware naira biliyan 25 a gina ma wani ɓangaren addini coci, ɗayan ma ko magana shi ba a yi.
To kai ka san akwai matsala a nan wurin, ai ba sai an gaya maka ba. Wanda mu ba mu ce mu kawo aya ko hadisi ba, kawai dokar ƙasa ba ta yadda da danna wani ɓangare ba, kawai mu fata haka, ba sai mun kawo aya ba tunda ba wurinta ba ne. Dokar ƙasa ba ta yadda da haka ba. Me wannan yake gwada ma saƙon shine ƙasƙancin da muka kai ya kai ai mana haka. Ƙasƙanci, ina ce ƙasƙanci nufin ƙasƙanci da gaske ya kai ai mana haka. Inda waɗancan ne kaso 70 ko 80, ruwa ma wallahi ba za mu sha ba sai an tauna mana. Ruwa ba za mu sha shi ba sai an tauna mana. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ƙwace mu. Bayan godiya ga Allah da kuma yin salati ga manzanmu Annabi Muhammad, Allah da tsira gare shi da iyalan gidansa da wanda suka biyo bagiransu da kyautatawa zuwa ranar tashin alkiyama. A waɗanda suke da wannan muhadara a hannu za su ga ina tsalle zuwa ga gaɓoɓi muhimmai saboda lura da lokaci. Wannan muhadara ta fara ne da kira ga mutane gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, wa tamiru bi amrihi, kowa ya ji tsoron Allah, ya bi umarnin Allah. In Allah ya ce a yi, a yi, in ya ce a bari, a bari. In ba haka ba, ba za a ji daɗi ba. Sannan a yi gaggawa wajen ba Allah haƙƙinsa, shine wa badiru bi haqqihi subhanahu wala tatahawanu, kada ku yi rauni wurin ba Allah haƙƙinsa, fatahunu alaihi, sai ku ƙasƙanta a idanun Ubangiji. Allah ya ce ga haƙoƙinsa ku tsare, ku ƙi tsarewa, abin da zai biyo baya shine ƙasƙanci. Domin Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, duk wanda Allah ya wulaƙanta shi to ku sai ya wulaƙanta, kuma ba ka taɓa samun wanda zai ɗaga darajarsa ta ɗagu, babu shi. In dai Allah ya wulaƙanta bawa to sai ya wulaƙanta, kuma sai an gan shi a wulaƙancen. Fama lahu min mukrim, Allah ce bai da wanda zai ɗaga shi. Shi ko Allah yana wulaƙanta bawa ne, ƙasƙanta shi idan bawa ya yi wa Allah ganganci a inda ya kamata a ce bawa ya yi wa Allah abin da ya kamata. Wannan yana aiki. Shi ne dai mai lahiya. So don haka wanda Allah ta'ala ya ƙasƙanta shi ba ka taɓa samun wanda zai ƙwace shi. Don haka mutum nawa ne Allah ta'ala ya ba shi dama, ya ba shi arziki na ya je aikin hajji, yana da kuɗin, yana da damar, sai ya ci gaba da taswifi, sai shekara mai zuwa, sai lokaci kaza. Ana nan sai Allah ya ƙwace damar, kuɗin da yake da su na hajjin ya zama yanzu bai da shi. Kuma Allah yana bin shi bashin aikin hajji, don musulunci addini ne mai kafa biyar, da kafa biyar yake tafiya, ba da kafa ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Wannan su ne rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Hajji farilla ne, ba ganin dama ba ne, ba zaɓi ba ne, dole ne in dai ga dama. Allah ya baka daman, kuma ya san ya baka daman ka ƙi zuwa, sai daman ta kubce, yanzu yana nan yana jiran ka. Ran da zai tambaye ka ban baka dama ba, ni za ka iya mun ƙarya, amma ba dai Allah. Za ka iya wa kanka ƙarya, amma ba dai Allah. Jama'a muna ganewa? Don haka nan da zaran ka samu daman zuwa aikin hajji, ka ɗauka dole ne, ko da za ka dawo baka da kokobo, in dai akan sauke haƙƙin Allah ne, to kawai ka yi. Wani arzikin ne Allah zai amshe, wani kuma lafiyar ce Allah ta'ala zai karɓe lafiyar. A wayi gari yanzu ba shi da lafiya, da yana da lafiya na aikin hajji, yanzu kuma ya koma ba shi da lafiyar da zai je aikin hajji. Jama'a muna ganewa? Da sauran al'amura da za su taso su zame masa ainihin ƙalubale. Da haka farilla hajji ta riga ta kusanto da shauƙinta da kyawanta. Yanzu muna dab da aikin hajji, don yanzu Arafa ba ta wuce kwana 26 kenan ko? Haka ne? Bai wuce kwana 26 ba za a yi Arafa, wanda manzanmu Annabi Muhammad ya ce alhajju, sai ya ce Arafa. Wato mafi girman aiki a hajjin shine Arafa, ko Arafan ma ita ce aikin hajjin. To ga hajji ya zo, ya kusanto da shauƙinsa da kyawansa, wanda mausim ne, lokaci ne da yake tare da rahamar Ubangiji, Da gafarar Ubangiji abu ne wanda yake wato mai girman gaske. Za ka tara zunubi shekara da shekaru, ka shekara 50 kana tsula tsiya a ƙwarai, ba haka ba ne? Yawwa, rana ɗaya mutum ya je aikin hajji ya faɗi gaban Allah ya kuka, kuma Allah ya yafe mai, ya dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. In ba hajji ba, ina za ka samu wannan? Jama'a, muna ganewa? Mutum ya yi shekaru yana abin da ya ga dama, rana ɗaya wa Allah aikin hajji, Allah ya yafe masa, ya dawo ka yaumi waladatu ummuhu, kamar radda mahaifiyar shi ta haife shi sumul. Kaga lokaci ne na rahama, lokaci ne na gafara, wanda mausimun ne yudhakkiruna bidini abina Ibrahim. Lokaci na hajji yana tuna mana addinin babanmu Annabi Ibrahim, yana tuna mana addinin babanmu Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Allah ta'ala ya umarce shi ya gina ɗakin Ka'aba tare da ɗansa Annabi Ismail, Allah ta'ala ya ce: "Wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti." A lokacin da muka nuna, muka tsara, muka shirya wa Annabi Ibrahim, muka yi masa ishara da gurbin ɗakin nan na Ka'aba, ɗakin Allah kenan. Bawwa'ana li Ibrahima makanal baiti. Wannan ɗaki na Ka'aba, abinda ake so a yi, Allah ya ce: "Allah tushriku bi shay'a." Kada ku haɗa ni da wani, kada ku haɗa ni da wani. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya yi ma wannan ɗaki na daraja bayan aiko annabinmu Annabi Muhammad, wanda ya kori gumaka a lokacin da yake karanta "Wa qul ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa". Bayan Annabi ya amshe wannan ɗaki don ibada, waɗanda suka zage shi ko suka ci mutuncinsa ko suka taɓa darajarsa, duka Annabi ya ƙyale su, bai ɗau mataki a kansu ba, amma bai bar gunki ba a wannan ɗakin ko da na sakan ɗaya. Ban san ko mun fahimci wani abu a nan ba. Annabi ya mai da hankali wurin korar gumaka a Ka'aba maimakon mai da hankali a kan ramuwa ga wanda ya tsokane shi, don ba abin da ya kawo shi ba kenan. Ɗaki ne da aka kafa shi ba a buƙatar shirka, kuma ɗakin yana hannun mushrikai. Allah ya ce: "Allah tushrik, Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina." Ka ainihin tsarkake ɗaki na ga masu ɗawafi, warruka'i sujud, da waɗanda suke masu ruku'i da sujada. Wannan bawwa'ana da aka ce, idan ka karanta Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na Sheikh Muhammad Amin ibn Muhammad al-Mukhtar ash-Shankiti rahmatullahi alai, ya bayani cewa abinda ake nufi da bawwa'ana shine hayya'ana, muka shirya masa ɗakin ainihin Ka'aba, wanda ga ayoyi nan da ya istishhadi da su: "Wallazina amanu wa amilu salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafan." Allah ta'ala yake cewa waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyukan ƙwarai, lanubawwi annahum, za mu shirya musu, ai lanuhayyi anna lahum, za mu gyara musu, mu shirya musu gurafan, ɗakuna ɗakuna a cikin aljanna. Allah ka sa muna ciki. Da waccan aya: "Wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu", Allah ce: "Lanubawwi anna lahum fid dunya hasana." Wa'anda suka yi hijira, suka tashi daga gidan kafirci suka tafi gidan musulunci don su yi addini na Allah, Allah ya ce za mu shirya musu kyakkyawan zama a nan duniya. Idan za mu kawo ayoyi da suka zo da wannan kalma cikin Alkur'ani, yana nan da yawa. Makarantan Alkur'ani da su san wannan. Albaitul ladhi huwa ashraful biyut, ɗakin da ya fi kowane ɗaki daraja, wa azamuha, mafi girma, wa awwalu makanin lil ibada, shine gurbi na farko da Allah ya tanada don ibada. Gurbi na me? Na farko. Ko ba gaba? Yawwa, ya san wani gigitaccen fasto aka samu. The Muslims, they are going to Mecca To worship wane ne wai katako? They worship wood. This ina ta kasa haka suke. Muslim shi abin da ya sani kenan ai. Suna zuwa kaza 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 kaza. Wato wanda bai san musulunci ba, akwai buƙata je san musulunci, ko ba haka ba? Ko da cikin musulmin, ko da a wajen musulmi. Mu ba ma mu sai da me? Sai da zakara. Wai nan yana faɗa ne, wai yana kira ne gwamnati ta daina shigowa cikin aikin hajji. The Muslims are going to Mecca to worship the mountain, to worship the wood, to wai mountain. Yana ta buga turanci. Ina wancan Archbishop wane ne na Sokoto da aka tambaye shi, aka ce, "Sir, is there any biblical authority authorizing the Christians to go to Jerusalem on pilgrimage?" Ya ce, "I must confess, there is no any biblical authority authorizing the Christians to go to Jerusalem on pilgrimage. We are only going there to see things," which means this is abin da mai kuke kiran shi, tourism, ko ba haka ba? We are only going there to see things. Me wannan yake faɗa? Tourism. What about the Muslims? Muna da umarnin Qur'ani, walillahi ala nasi hijjul baiti. Umarni suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Kaga mu wata gwamnati ta shigo cikin aikin hajji ko gwamnati ta ki shigowa aikin hajji, za mu yi aikin hajji ko a taimaka ko ka a taimaka, don mu wajibi ne gare mu. Su duk da abin nasu is unbiblical, amma still ana ba su support. Abin da zai baka mamaki, sai a kai su Jordan, a ta kai su kabarin annabawa, saboda babu wani wato ishara daga littafinsu da ya nuna ga yadda za a ibada. Mu fa za akwai ziyara, akwai dawafi, akwai sa'ayi, abin yana nan daki-daki kuma a ƙur'anance da sunna. Da ma muna gane wannan, musulmi ba ma mu sai da zakara. Ɗaki na farko da aka tanade shi don ibada shine Baitullahi haram. Allah ta'ala ya ce, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Gida na farko wanda aka shimfiɗa shi don mutane su zo su yi ibada yana nan a Bakka, bi ma'ana nan a Makka kenan, ɗaki mai albarka, shiriya ne kuma ga bayi. Sai Allah ya ce fihi ayatun bayyinat, akwai sign, ayoyi bayyanannu zahiri ga sunan, wanda daga ciki akwai makamu Ibrahim. Hadda nan makamu Ibrahim, duk wanda ya je ya gani ya san abin da Ƙur'ani ya faɗa haka ne, babu shakka. Eh, Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya tsoma kafa ciki yana cikin ainihin aminci. A ƙwarai kuwa, ko ka gamu da wanda ya kashe mahaifinka a ɗakin Ka'aba, nan dai ba ka rama, sai dai ka yi haƙuri, in kun fito ka rama, amma a nan ba ramuwa. Hadisan iyaka abokin gaba ai ba kamar da ya kashe mahaifinka ko ya kashe ɗanka, haka ne? In ka gan shi a gurin sai dai ka kau da kai, amma ba abin da za ka mai, dan yana cikin amincin Allah. Kuma ko da niyya ka ƙumsa, wuri ɗaya ne za ka ƙumsa niyya a zuciyarka, ko baka aikata aikin ba sai Allah ya ma azaba. Shi kaɗai ne, shi ne wannan ɗakin Ka'aba ko iya wannan haramin. Niyya, wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Niyya kawai. Don haka sai mu kiyaye. Walan maktamal bina, wannan muna bi mataki mataki. Lokacin da ginin nan da ya kammala, Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yi kira, wa azzin fin nasi bil hajji. Ya kai Annabi Ibrahim, ka yi wa mutane shela su taho aikin hajji. Ya tuka rijalin, za su taho maka a kafa, wani a kafa zai zo, wa ala kulli damirin, wani a matsatsan raƙumi, wato ramamman raƙumi. Ya tina min kulli fajjin amiq, za su zo daga kowane irin kwararo mai zurfi, wuri mai nisa, wuri daban-daban, a zo daga gabas, a zo daga yamma. Wasu ana yin awa 18 suna jirgi ba su iso ba, wasu awa 5, wasu 10, wasu 6, ko ba haka ba? Duka wannan a jirgi kenan. Ka gaya mun wanda ya tafi a raƙumi. Ai da an daɗe, wani sai ya shekara ya tafi aikin haji, sai baɗi zai dawo. Saboda me?
Nisan tafiya, a yada zango nan a huta, a yada zango. Yanzu Allah ya kawo sauƙi, yanzu jirgi zai ɗauke ku, yanzu zai kai ku. Allah mun gode maka. Li yashhadu manafi'a lahum, don mutane su halarci abin da zai musu amfani. Mutum ya zo da kayan kasuwancinsa, abin da babu a can ka ɗauka ka kai ka sayar. Ana ganewa? Ƙwarai kuwa, ka samu amfani, ka samu kuɗi. To kaji, eh, yanzu da aka ci gaba, duniya ta zama yadda ta zama, a baka kwangilar ba da abincin alhazai. Ai malam, ka karɓi kwangila ka nemi kuɗi. Yawwa, ko ba gaskiya ba? Ai shi talauci, ka roƙi Allah ka sa in ya fito, Allah ka sa kan mu fito. In mun fito, talauci Allah ka sa ka ne fito. Yawwa, wani sakaran karatu suke yi da sakaran karatu. Wato wai qultu lil faqri aina anta muqimu, faqala fi ama'imul fuqaha'i inna baini wa bainahum la ikha'an wa azizun alayya qata'ul ikha'i. Wai an tambayi talauci ina ne gidanku, ya ce cikin rawanin malamai. Kai kana ga za mu yadda? Wai a ne gida ya tare wannan magana, za mu yadda da ita? Ina wai kai talauci ina ne gidanku, ya ce cikin rawanin malamai. Wai tsakanina da malamai akwai yan uwantaka, kuma ina bakin cikin yanke wannan yan uwantaka. Bi ma malamai a cikin talauci, subhanallah. Wannan magana don Allah ka ji. Su kaga ya halatta ga kowa ya kai kayan kasuwanci ya sayar. Li yashhadu manafi'a lahu wa yadhkuru smallahi, su ambaci sunan Allah. Ga ibada ga fa'ida. Kuma ko yanzu za a yin kasuwanci, ka je da abin da ba su da shi, amma kada ka je da abin da aka haramta. Duk wanda ya je da abin da hukumar Saudiya ta hana a shigo da shi don wani cutarwa, don ba sa hana abu sai idan yana da wani cutarwa a ƙasarsu. Kuma kowa yana da tsarinsa, dole kuma ka girmama tsarin wani. A yau idan ka ɗauki wani abin cutarwa ka kai musu, ko da ba su kama ka ba, za ka shiga waccan aya da aka ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmi. A ƙwarai kuwa, duk abin da suka hana a shigo masu, me yasa ka je musu da shi? Ƙasa ce mai siyada. Jama'a muna ganewa? Yadda kaga Allah ya ɗauki aikin hajji ya damƙa a hannun khadimul haramaini sharifaini, waɗannan sarakuna duk yadda ake zagin su, ake cin fuskar su, duniya take tunzura mutane a kansu, wallahi azim Allah ya duba ya ga su suka fi cancanta, ya ba su wannan aikin. Da za a ɗau aikin a bamu sauran mutane, duk yadda muke ganin za mu iya, sai an ga feluwa. Duk shekara ana aikin haji suna rubutun kurakuransu. Duk shekara ana aikin hajji su suna neman kurakurai, ko su gano ko a gano musu, su rubuta shi. Wannan kuskuren ya daina maimaituwa, ba zai maimaitu ba. Kuma ko ta wace irin hanya, idan kuɗi abin yake buƙata a kau da shi, su sa kuɗi a kau da shi. Idan abin lokaci yake buƙata, su sa lokaci a kau da wannan matsala. Idan ilimi yake buƙata, a sa ilimi a kau da shi. Malam, abin da sarakunan Saudiya suke wa musulunci a ɗakin Ka'aba da masallacin Madina, malam, shi kaɗai ya isa, ya ishe mu alfahari, ya isa, ya wuce abin da kake zato, ya wuce abin da kake tsammani. Muna roƙon Allah ta'ala kullum addu'an mu na da Allah subhanahu wa ta'ala an yahfaza khadimal haramaini sharifaini wa waliyyi ahdihi. Eh, wannan shine roƙon mu gare su. Wannan bai hana kuma in sun yi abin da ba daidai ba kuma a faɗi, ko ba haka ba? Yawwa, to ai musulunci haka yake, ai haƙuri. Eh, Allah ya taimake mu ya ɗora mu kan daidai. So don haka ‘yan uwa, an riga an yi shela. Wannan shela da aka yi, ma'ana cewa wa'azzin fin nasi, al'azan a nan yana nufin al'ilam, shine sanarwa. Eh, kamar da Allah ce wa azanun min Allah wa rasulihi yawmal hajjil akbari, sanarwa, i'lam daga Allah da manzonsa wannan rana ta hajjil akbar, anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. So wannan kenan. A wannan kira an yi ne ga Annabi Ibrahim, yawa duniya shela, ya sanar da duniya a zuwa aikin hajji. Tun daga wannan rana, wannasu yulabbuna nida'a rabbihim Fi kulli azmani wal usur, mutane suna amsa kiran Allah a kowane zamani da kuma ainihin wato kowane lokaci kenan, suna masu busharantuwa, bushara da wannan rahama ta Ubangiji da neman yadda da ainihin neman aljanna. Hakika duk wanda ya amsa wannan kira, kada ahsana man istajaba li rabbih, wanda ya amsa wa ubangijinsa wannan kira ya kyauta. Wa adda ma faradallahu azza wa jalla alaihi, ya ba da abin da Allah ya farillanta masa. Sai ka amsa wannan kira, hankalinka zai kai akan aikin hajji har ka yi tunanin ya za a yi kaji. Eh, akwai mai tsoron kada ya mutu, bawan Allah, shi ba zai yadda ya je hajji ba kada ya hau jirgi ya mutu. Bayan Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Yawwa, mutane su daina tsoron mutuwa, su yi tsoron abin da ke bayan mutuwa. Mutuwa duk abin da ya zama haka yake, kama daina tsoron shi tunda dole ne. Kamar yadda muka san daren nan yayi, muke da yaƙinin gari zai waye, haka muke da yaƙinin za mu mutu. Ko ba haka ba? Ba mutuwar bace, me zai zo bayan mutuwa? Rashin zuwa aikin hajji shi zai sa ka rayu? Ba shi ba ne. Mutum nawa ya biyo cikin teku ya yi sati a teku bai mutu ba? Mutum nawa ya biyo sama ya sauka lafiya, ya tashi lafiya, ya sauka lafiya, bai mutu ba? Domin mutuwa ajali ne, lokaci ne. Idan bai zo ba, ba a mutuwa. In ko ya zo, ko a ina ake sai an yi mai. To don haka mutum ya shirya tafi aikin haji. Allah ta'ala ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti. Allah ya wajabta wa mutane aikin hajji man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu daman zuwa. Sai Allah ya ce wa man kafara, ba wanda ya kafirta ba, wanda ya butulce, yana da hali ya butulce, fa inna Allah ghaniyun anil alamin. Allah wadace ke, Allah ba ya da buƙatar sai ka zo, kai kake da buƙatar Allah, shi bai da buƙatar ka. Wancan hadithul qudusi in za ku tuna, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za su zamo ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su zama irin zuciyar wanda ya fi ku tsoron Allah, irin zuciyar manzon Allah. Allah ce ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai ƙara mulki na ba daga yadda yake, don kun min da'a ku duka kun zama na ƙwarai mulki na ya ƙaru. A'a, mulki na dama cikakke ne, bai buƙatar ƙari, ya kai ƙololuwar cika. Sannan lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku, aljanunku da mutanenku za su haɗe su zama ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, zuciyar mafi fajircin cikin ku, kamar ka ce shedan. Allah da kansa ya ce ma na ƙasa zalika fi mulki shai'a, wannan ba zai rage komi a mulki na ba dan duk kun lalace, ya rage naku. Illa kama yanqusul mikhyata, sai kamar yanda allura za ta rage idza udkhila al-bahr, in an shigar da ita teku. Yanzu ko bokiti ne ka sa allura ka cire, mai ka rage? Bokiti guda. Bare ga teku, ka ɗau allura ka sa ka cire, in wannan fajircin naku zai rage ruwan tekun nan, alluran nan za ta rage ruwan teku, to fajircin ku zai rage mulkin Allah. Don haka Allah ya ce wa man kafara, wanda yawa Allah ta waye ya ƙi zuwa aikin hajji yana da dama, fa inna Allah, in ba don akwai annabi kenan wurin annabin za shi. A'a, mu muna zuwa hajji ne domin Allah ne ya ce mu je. Mu muna zuwa hajji ne domin Allah ne ya ce walillahi alan nasu hijjul baiti, kuma mu Allah ne ya halice mu ba annabi ba. Shi annabi Allah ya aiko shi ya mana bayanin yadda za mu yi ne, kuma ya mana bayani mun gane, ya cika aikinsa. Allah ya ce ni mai addinin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Imam Malik ya ce ran da Allah ya saukar da wannan aya, fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dina, abin da bai zama addini a wannan rana ba a yau bai zama addini. Yaushe zaka ce wai ba dan annabi ba kai da baka je Makka ba, da baka je Madina ba? Ka duba wani sakarci. Kaga irin wannan sai mutum bai san addini bai ɗauka wai haka son annabi ne. Babu son annabi a nan.
Ba ka son Annabi ta hanyar sabawa Allah. Allah ne ya ce mu je, don haka muke zuwa. Kai, shi kansa manzon mu Annabi Muhammad, Allah ne ya ce mashi ya je aikin hajjin, don haka yake zuwa. Da Allah bai ce ya je ba, da bai je ba. Mu kanmu annabin ya zo wajenmu ne yana gaya mana musuluncin domin Allah ne ya ce ya zo ya gaya mana. Da Allah bai aiko shi ba, da bai zo ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yanzu kaga a nan ai kalimatu haqqin ne muraduha mai batil, batil. Yaushe za a ce in ba dan Annabi ba da ba za a Makka ba, da ba za a Madina ba? A wani addini aka samu wannan? Waye faɗa haka? Wani magabaci ya taɓa yin irin wannan kasassaɓa? Ana zuwa hajji ne domin Allah ya farlanta aikin hajji. Wannan shine hajji rukunun min arkanil Islam. Ana zuwa umara ne domin Allah ya shar'anta zuwa umara. Jama'a, muna gane wannan? A tsaya kan abin da Allah ya tsaye da mu. Kuma mu ne masoyan manzan Allah, mu ne Muhammadawa na gaskiya, mu ne Muhammadawa. To kaji masu tsayawa kan koyarwa Annabi. A gurguje, dan na san lokacin ya riga ya ƙure, kuma ni ma nema nake in samu inda zan dan kwanta in tsaya. Daga ciki, ya ku yan uwa, banda koyan at-tafaqquhu fi ahkamil hajji, abu na gaba akwai alhirsu ala rifqati tayyiba. Ka nemi abokan ƙwarai wanda za su wato ƙara maka aikin ibada, su kwaɗaitar da kai: wani, eh, zo mu je harami mi sallah a harami, zo mu je mi karatun Qur'ani a harami, zo mu je mi nafila. Duk wani aikin alheri za ku riƙa yi tare, ba wanda za su riƙa yawo da kai ba shagon Laraba kuna kalle kalle. Na shida, ta amirul amir, sanya amirul hajji. Idan kuna tafiya kuna da yawa, wane ne amirul hajji? Ana sanya amirul hajji ne mai ilimi da shekaru da fahimta. Ba ana saka mutum ba ne kawai dan Alhaji ne, a'a, ana duba wasu qualities kafin a sa mutum. Na bakwai, husnul ishra lil ashab, ka zama mai kyakkyawan zamantakewa da abokan zamanka. Daga ciki, an yakuma al insanu ala khidmatihim, ka riƙe wa mutane hidima, ka ba wannan ruwa, ka ba wannan madara, ka ba wannan abinci, ba tare da kana neman wani abu ba. Idan a musulunci yana cikin abin da yake wajibai yi wa abokan tafiyar ka hidima a aikin hajji, ina kai ina karɓan take away guda bakwai? Kai ɗan Najeriya, take away bakwai, wani ya karɓi 10, sai ya ciccire naman kaza da yake kai, sai ya zo ya shanya naman kazan yana tarawa, zai zo Najeriya. Ko da yake yunwa ce, ya zo daga ƙasar yunwa. Ai babu ja, la yakhtalifu fihi ithnani, cewa Najeriya fama muke da yunwa. Mutum ya yana busar da naman kaza zai taho da shi a jirgi. Subhanallah, Allah ya raba mu da yunwa. To kaji, gaskiya ne, wani in ba can ba dai bai gana cin kaza ba, dole ya guzurinta. Na takwas, luzumus sakina wasu imalur rifki, mutum ya amfani da natsuwa da kuma bi a hankali. Za ka gane wannan in aka zo bayi. Akwai ɗaya daga cikin manyan sarakuna a ƙasar nan, babban sarki ne, mutum ne mai natsuwa. Mun zo wurin bayi, bawan Allah nan ya yi tsaye yana so ya shiga bayi. Su kuma al'umman mu ba kan gado, sai shiga ake kawai, aka bar shi tsaye, shi dai yana gefe. Ba a ce ranka shi daɗe zo ka shiga ba, shi kuma bai ce sai ya shiga ba, tunda duk wanda ya saba babba ne, babban sarki ne, ban so in kama sunansa. To ni ina cikin wanda aka sa yin wa'azi, abin masu wa'azin abin da aka na dakatar da kowa, na ce zo shiga. Bawan Allah ne zo ya shiga. Yan gari na ce, yanzu ku ba ku san waye wannan ba? In ba dan aikin hajji ba, bayi zai haɗa ku da shi? In ba dalilin aikin hajji ba, bayi zai haɗa ku? Ya kamata ko ina kuna da babban ku, kuma a ga cewa babban ku babban ku ne. Kuma a lokacin shi ne jagora ma, amma al'ummar mu ba ruwanta. Wannan ya faru, na zo bayi ana turereniya, aka tura wani dattijo gefe, a jikinsa ya ɓata ya bayan gida. Kawai na ƙirƙiri doka kawai, na ce daga yanzu duk mai furfura in ya zo ba zai shiga layi ba, shi direct entrance ne. Wato wani lokaci ai tuhudathu lin nasi ne ahkamun bi qadari ma ahdathu min al-fujuri. Ana kirkiro wa mutane dokoki ne sabbi gwargwadon yadda suka kirkiro fajirci da rashin daidai. Yaushe ina iya riƙe fitsari? Duk ɗan shekara 30, 40 yana ɗan iya riƙe fitsari, amma dattijo zai sake muku shi, bayan gida zai sake muku shi yanzu. Don haka ku ba shi wuri kawai kafin ya yi ku dawo kuna masa wanka, ko ba haka ba?
Ya kamata ko ina muka je mu yi aiki da natsuwa da kuma a tausasawa, ka tausasawa wanda ka gani da furfura. In aka je inda ake nuna ƙarfi, mu yi amfani da ƙarfinmu mu buɗa musu dama su yi aikin cikin sauƙi, maimakon mu yi amfani da ƙarfinmu mu tura masu furfuran cikinmu. Ba sai ko kun fahimci wannan gaba ba. Daga ƙarshe akwai hifzul lisan, akwai takhayyurun nafaqati tayyiba, ka zaɓi abinci mai kyau, kar ka riƙa cin abinci da ba na halal ba, na kowane cafko nan cafko can, ba daidai ba ne, ko ka ci abin da zai cutar da lafiyarka a lokacin aikin haji. Abu na 10 shine hifzul lisan. In ka je aikin haji ka kiyaye harshenka, kar ka riƙa zagin mutane, ka ci mutuncinsu. Ana ganewa? A'a, ka yi abin da zai zama ka kiyaye, kar ka riƙa yin kalmar da za a riƙa rubuta ma zunubi gashi kana aikin haji. Abu na 11 shine ghaddul basar, kiyaye idanu, domin a lokacin mata suna cikin yanayin da suke a buɗe. Misali, mace ba a ce ta sa niƙabi ba da sauransu. In kai mai yan kalle-kalle ne sai kai ta kallon mata, ba haka ya kamata ba. Kuma matan ga sunan kala-kala. To wannan duk mutum zai kiyaye idanunsa. An lura, yana daga cikin wajibai. Na gaba ya zama al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, a samu wa'azi. Wa'azi, duk abin da aka yi ba daidai ba a yi wa'azi cewa a bari, a daina, a kiyaye. Yan uwa, abubuwan duka na takaita su ne duba da lokaci. Insha Allah kuma a nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, wanda muka yi kure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Akwai tambaya malam, a gurguje zan karanto su gaba ɗaya, ina jin guda mai zuwa huɗu. Tambaya ta farko shine ya ce, malam, ya halatta a biya mutum kuɗin haji banda guzuri, yaya zai iya sayar da wannan kujerar tasa? An biya mai haji ne ba kuɗin guzuri. Tambaya ta biyu, wani ya ce ya halatta mutum ya biya maka kuɗin tafiya haji don ka siyo mai kaya? Zai biya ma haji ka tafi, amma yana baka kuɗi don ka siyo mai kaya, ya biya ka a lokacin tafiya aikin haji. Abu na uku, tambaya ta uku ta ƙarshe shine wanda ya tambayar, shin malam, ya halaccin wanda bai iya aikin haji ba aka biya masa, shin zai iya zuwa ya kwafin wani malami ya tabinsa yadda yake yana yi, ko ya kwafin wasu?
To yanzu ni yadda kwakwalwata take a cike da rudani iri-iri, irin wannan tambaya zai ka ruda ni, da ɗaya ɗaya ne zai fi. A wanda aka biya wa aikin hajji baya da guziri, shawarar da muke bashi ya tafi aikin hajjin sai ya haƙuri da abin da ya samu, dan dama ce ta same shi, kada ya wasa da ita. An lura, batun a baka kujera ka sayar ka sai gida, wannan rashin batan basira ne. Ka je ka roƙi Allah ya baka gidan, ka roƙi Allah ya sa kai zaka biya mu. Wato kai da zaka je inda zaka roƙi Allah ya maka abin da kake so ya maka, ina kai ina sarayar da wannan dama. Don haka muna ba da shawara ga wanda Allah ta'ala ya ba da iko, wani ya biya masa ya je. Idan wani ya biya maka aikin haji, shi ko ya ce ka siyo mai kaya, to yana daga cikin kyautata ai. Hal jazaul ihsani illa al ihsan. Sai dai ya kamata shi wanda zai tura wani aikin haji ya tura shi dan Allah, ya tura shi dan Allah. Amma ba laifi ba ne ka ce wani in ka je shago kaza muna ciniki da shi, ga sautu, ka siyo min zinari ko ka siyo min abu kaza da abu kaza. Wannan kaga ba laifi ba ne. Idan ka biya wa mutum ya je siyo ma kaya, kaga dama li yashhadu manafi'a lahu, inda ya maganan manafi shine neman riba na sana'a da sauransu. Wannan kaga babu laifi, bai zama da laifi a ciki ba. Amma kada ba za a so ya zama shine asalin niyyar ba. Kawai ina neman mutane ne in biya musu don su siyo min kaya, sai ya zama ban samu lada ba, sai dai kadai riba da na samu na kasuwanci. Amma in na biya musu dan Allah kuma suka siyo min kayan na samu riba, yanzu kaga na jefi tsuntsu biyu da me da dutse ɗaya. Wannan shine abin da ake fata, wallahu a'lam. Akwai
Wanda aka biya mai bai iya aikin hajji ba, zai iya kwafi ɗin wani
Muqallad mafi yawa yanzu ai muqalladan ne. Almost 90% na mahajjatan ai muqalladai ne. Taqalid kenan, ya halatta ya bi malami kuma ya riƙa mutaba'a kan abin da malamin yake. Amma an fi ba da shawara mutum ya je dan nemi ilimi. Kuma ko a wajen aikin hajji, ai ba kullum cikin aikin hajjin ake ba. Misali kamar 247 kuke cewa ko, akwai lokacin da malaman suke zama cikin faraga, sai ka liƙe wa malami abin da yake buƙata a laƙana maka na lafazi, ka koya daga gurinsa.
Abin da yake buƙata a aikace ka gani, ka gani yayi, kai ma kai kwafi. Wannan duk ya halatta. Wallahu a'lam. Barakallahu fi. Na'am, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka alkhairi. Insha Allah za mu miƙa abin magana ga ambassador kuma imam namu, ɗaya daga cikin shugabanninmu, limamanmu da cikin wannan masallaci, Ambassador Imam Sa'id Tigi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله, muna godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya saka malam da alkhairi, ya biya ni sosai game da aikin hajji. Lokaci ya tafi, ba abin da zan faɗa sai abu biyu kawai insha Allah. Abin da malam ya fara da shi na cewa aikin hajjin nan yadda Allah ya faɗa, sai wanda ya samu iko, sai wanda ya samu iko. Duk ya faɗi dalilai. Za mu yi mamaki wancan abu da ya faɗa na mutanen Indonesia da sauransu. To za a ƙara mamaki, wani zai da son aikin hajji kamar irin zuwa sallar Idi ne a Najeriya, ko zai da san cewa wanda yake Saudi Arabia kowa ranar sallah zai ɗaura ihraminsa kawai ya wuce Arfa. To ba haka ba ne ba. Za ka samu mutum a Saudi Arabia ya shekaru bai samu ya aikin hajji ba, kwata-kwata bai je ba, bai samu dama. Me dama? Kafin ka je sai ka biya su. Dan ƙasa kake, yadda za a ba Najeriya wato kujeri 80,000 ko haka, su ma ko ce ƙasa har Saudi Arabia akwai kujerin da ake bayarwa. Saboda haka sai ka biya, domin ba a ƙasa za a je ba, a motoci za a je. Ga police nan, ga custom, ga immigration nan, ga kowa da sai an bincike wanda zai shiga, wanda zai bar Makka ya tafi abin nan Mina. So ba za ka je a ƙasa ba, za ka je a mota. Motar ku tana da tasrihi na aikin hajji, permission sai an gani. Kuma direba ko ina zo sai an tsayar da shi, ina fasfuna ɗinku, ina permission ɗinku na ku yan Saudiya kuke, an ƙayyade. Idan kuka je Mina, ina tantin da za ku sauka, shi ma sai an biya. Ina fata an gane. Haka ma Arfa, shi ma sai kun biya. Da za ka yan Najeriya yan kowace ƙasa a nasu sashe, su ma haka, sai wanda ya biya zai tafi. To kaga wani yana da ban mamaki da wani ɗauka yake da wanda yake Saudi Arabia kawai ranar sallah kawai zai kama hanya ya tafi ne kamar yadda za ka kama hanya zuwa masallacin Idi ko kusa. Sai mutum ya shekaru bai tafi ba. Kamar yadda malam ya faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi hajji tun kafin a hana. Kuma ya magana cewa kullum sai sun yi gyara. Da suka ga mutane musamman 'yan Najeriya da sauransu ko yoshi sukan zo su yi ta ɗawafi, su yi ta ɗawafi, su hana ma wayanda suka zo aikin hajji ko umra. To yanzu duk wanda yake kallon satellite yana gani a nan ƙasar in baka da hirami ba su bari ka shiga, sai ka je kayan umra sau ɗaya, kayan wannan ɗawafi da sa'ayi, ka je ka tuɓe, kai ma ba za ka sake shiga wurin ba. Suna gyarawa don a cire cinkoso da yawa. To Allah saka malam da alkhairi. Abu na ƙarshe wanda ya kuma na ƙarshe, ana samun mutanen mu 'yan Najeriya rashin tausaya mu manya, gaskiya akwai shi. Matasa sai ka ga wasu suna tare tsofaffi, ko ka biya matanka matasa a aikin hajji ka hada da gyatumarka, irin daga Arfa ɗin zuwa Muzdalifa da mala ya magana, daga Muzdalifa zuwa Mina ai jamra ha a shigo Makka, kaga suna ta gudu da tsofaffi, su ga su da ƙarfi, su matasa suna gudu da tsofaffi, sai tsofaffi su bata. Sai ka kayan a gama aikin hajji an yi ta nema ina sarakuwarta, ba ta san inda take ba, ina surukinta, ba ta san inda yake. Sun wahala, sun bata a karamar kalla ko sun bata, sai an yi amfani da wannan abu da ake daura musu an gano su. Saboda haka shi ma 'yan Najeriya ta Allah mu rinka tarbiyya duk inda muke. Ya faɗa basara ke fa suna so ya je kokowa da su, ba za a gama tuwai dattijo ba ko wani mai kima wai a ga tausayinsa ba. To yan Najeriya muna da haka. To balai idan a zo airport, dambe, ihu, kokowa, shi yasa Duk duniya 'yan Najeriya kaɗai suke da nasu airport daban a Jidda. Kwarai, saboda rigima mu faɗa ba mai haƙuri. Allah ya sauke. Duk wanda ya ji ya san wani camp airport na jama'a, kowa inda yake tashi daban, inda 'yan Najeriya suke muke tashi daban. Ya kamata mu gyara halin. Ko za ka ga wani ma ya yi wani bidiyo ya faɗa 'yan Najeriya wane ne wane ne, ba inda ba a faɗa. Allah kiyaye, Allah sauke. Abinda malam ya faɗa, Allah ya saka mashi da alkhairi. Yadda ya mana addu'a, Allah ya tara mu gidan aljanna haka. Wanda ba su samu damar zuwa ba, Allah ba su ikon zuwa. Wanda suka je, Allah ya karɓa musu. Wanda suke da niyya su sake komawa kuma ya aiki akan ikilasi yadda malam ya faɗa, ba mutum ya je ce shi Alhaji ne ba kawai, a'a, wani in ba a kira shi ba ya fushi, wani kuma yana ganin in bai kira ka Alhaji ba kamar bai mutunta ka ba. Wannan duk bai taso ba. Ayi dan Allah, a tu'allimuna Allah bi dinikum wallahu ka gani. To Allah sauke. Kace to yanzu sai mu kira sarkin yaƙi. Ai kai aka ci. Umarni ne aka baka, kai za ka zo kai addu'a. Assalamu alaikum.
An gama.